Amma yi da tasbihin da tasbaha ko da wani abin da zai yi amfani da shi na lissafi, kamar dan addad ɗin nan, wannan counter ɗin da ake amfani da ita, yi da ita don lissafa abin da yake so ya lissafa, musamman in mai zikiri da zakiri da Allah kasiran ne, mai yi da yawa ne. Tunda ka san shi zikirin in ya zanto in azkar ne wanda yake biyu uku, kaga ba buƙatar sai ka yi wani kwal kwal kwal. Amma in ka za ka yi da yawa 100 ko fiye da haka in kana da himma, to kaga watakila in kana da wani wurdi da kake so duk kullum ka yi kamar sa, to kaga ba zai yiwu ba ka yi dabɗinsa da 'yan yatsa. Dole sai ka samu wani abin da shi zai riƙa lissafa maka. To kusan babu wani laifi a yin hakan, dan mutum ya haka ba laifi. Kuma babu wani cikin magabata da ya haramta hakan. An ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana hana yin hakan. Shi kuma akwai saɓani, shin yana hanawa ne saboda hai'ar da ya ga ana yi, kamar hadisin da aka rawaito cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da sauransu, ya ga wasu sun yi da'ira sun tara tsakonkwani a tsakaninsu da wani babba a tsakiya yana cewa ku yi tasbihi 100, sai a riƙa ɗaukar duwatsu ana ta lissafa, ana ta jefa, ana ta lissafa. To ya zo ya caccake su akan wannan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gaya masa, ya zo caccake su, ce kun zo da wata biɗa dan zalunci, kun fi ma annabi da sahabbansa ilimi ne, ma'ana su ba su yi wannan ba. To ya hana su. To shin ya hana su saboda tsakon kwanin da ya ga suna lissafa abin ɗin nan? Da a cikin magana sai yana cewa ku ya fi kamata ku je ku lissafa laifuffukan ku akan ku zo kuna lissafa wani abu da ku yi dan Allah, ku je ku lissafa laifuffukan ku da kiwo Allah. To wasu suka ce saboda lissafin ne da suke yi, wasu suka ce a hay'ar tunda a cikin su akwai wani wanda yake jagaba, shi yake taron lumfashin duka wanda suke gurin, ya ce ku yi 100, in sun gama ce ku yi kaza 100, ku yi kaza 100, ma'ana shine zakirin da yake bada zikirin ana ansa. To suka ce saboda wannan hay'ar ita ce yake inkari, ba addin ba. To amma dai wasu ruwayoyi sun zo suna nuna cewa yakan yi inkarin addin, ya ce shi yana ga kamar ma kana so ka gaya wa Allah, kamar kana yi wa Allah keke da keke fa na fai kaza, kada a zo a rage maka ko wani abu. Ke cewa in haka ne, maimakon ku lissafa hasanat ɗinku, ku lissafa sayyi'at ɗinku mana, ai kuna yin laifuffuka, dan me ba ku lissafa laifi ne kuka yi wa Allah ba, sai dai ku lissafa kyakkyawan aiki nawa kuka yi, kamar kuna jin kamar za a muku runtu, kamar Allah zai muku runtu, a zo ana cewa kun yi, kun yi, ana ba ku yi ba. To banda shi babu wani wanda aka samu yana abin nan din. To shi ma kuma ba wani asar ne wanda yake kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa gudun kada a mayar da abin yadda ya koma kamar yadda yanzu ake gani abin ya koma kamar ana nuna wa Allah addinin da ake yi, tu'allimuna Allah bidinikum, ana nuna wa Allah, sai yana nuna wa har ya sa carbin auye da sauransu. Magabata wanda masu suke riƙar carbin za ka ga cewa suna kaffa kaffa har ba sa so a ga carbin. Ibn Hajar kamar yadda yake cikin Aljawahir wa Durar na almajirinsa Sakhawi ke cewa Ibn Hajar in an zauna da carbinsa amma a cikin rigarsa, yana jan carbin ana karatu, amma ba ya bari a gani. Ce kuma duk sanda ya faɗi sai an ga canji a fuskarsa, wato da zai faɗo ƙasa su gan shi sai fuskarsa ta canza, kamar zai ji wani abu, an ga kenan ma zikiri yake kenan. To kaga waɗannan su ne waliyai na gaskiya wanda suke yin abu a ɓoye, amma wani zo da tarin abu a sa a gaban mutane a cikin jama'a yana abin da kaga akwai abin nan. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna haka. Akwai ruwayoyi da aka ruwaito na dangane da shi abin da ƙirga tasbihi, kamar hadisin Safiya wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin abin da Mustadrak na Hakim, da yake cewa ita ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta ta sanya ƙwallayen dabino wato guda 4,000 a gabanta tana tasbihi da su. Annabi ya tsaya kanta sai yake ce mata laqad sabbahti bi hadhihi, laqad sabbahti bi hadhihi, ala uallimuki bi akthara mimma sabbahti bihi. Ke yanzu kin yi tasbihi da waɗannan ƙwallaye na dabino, Bana sanar da ke abin da yafi wanda kika yi ba? Sai ta ce bala, eh ya Rasulullah, sanar da ni, allimni, sanar da ni. Sai annabi ya ce da ita quli subhanallahi adada khalqi. To shi wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba, saboda cikin sanadinta akwai Hashim ibn Sa'id wanda shine ya tafarrudi da shi ta wannan ruwayar. Saboda haka abinda da yake sahihi shine babu wani abu da ya hana wannan amfani da wani abu na lissafi idan akwai buƙatar yin haka yayin da za a yi tasbihi da yawa. Wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun karkata zuwa ga wannan. Ibn Taymiyyah za mu karanta maganarsa in akwai lokaci. Haka na Ibn Hajar, kamar yadda muka yi bayani shi ma, kamar irin su daga cikin magabata irin su Nawawi da sauransu, duk sun tafi akan wannan, har ma daga cikin al-mu'asirin irin.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da tsinkewar ruwan mani, rashin haihuwa, yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfi da rashin girma da saurin inzali, ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi da bugun zuciya da yawan mantuwa. Sannan muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea ko sanyi ta syphilitic genital herpes. Sannan muna ba da maganin sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon.